Gwamnatin jihar Taraba ta ba da umarnin rufe makarantu ita ma a daidai wannan gabar saboda matsalolin tsaro na sace ɗalibai da ake yi. Jiha ta uku kenan a cikin jerin jihohin arewacin Najeriya da suka ba da makamancin wannan umarni na rufe makarantun nasu saboda matsalar tsaro da ake fuskanta. Rahotanni a daren ranar Juma'a nan 21 ga watan 11 na shekarar 2025 sun tabbatar da cewar gwamnan jihar Taraba, wato Agbu Kefas, ya ba da umarni na rufe makarantun kwana, wato boarding school, a daina kwana a cikin su, su zama je ka dawo har sai an ga halin da tsaro zai kasance. Ta cikin wata sanarwa da kwamishinar ilimi a jihar ta Taraba, wato Dr. Augustina Godwin, ta fitar, ta bayyana cewar matakin ya zama dole ne saboda matsalolin tsaro da ake fuskanta da misalai da suka faru a jihar Niger da kuma jihar Kebbi, wanda ta bayyana cewar hakan ya jefa ɗalibai cikin tashin hankali da fargaba, ɗaliban makarantu musamman na kwana. Bisa wannan dalili ya zama wajibi gwamnati ta ɗauki wannan mataki na rufe makarantun a daina kwana a ciki, inda ta ayyana cewar ɗaukacin makarantun kwana na gwamnati da kuma masu zaman kansu a faɗin jihar Taraba su daina kwana a makarantun, su zama makarantun je ka dawo. Kazalika gwamnatin ta ƙara da kira ga ɗalibai da kuma malaman da su yi biyayya ga wannan umarni don tabbatar da tsaron ransu da lafiyarsu a daidai wannan gabar. Wannan yana zuwa bayan umarnin da ita ma jihar Katsina ta bayar na rufe ɗaukacin makarantun har sai an ga abin da hali ya kan matsalar tsaro, da ita ma jihar Filato ta bada makamancin wannan umarni duka a ranar Juma'an nan na rufe ɗaukacin makarantu har sai an ga halin da tsaro ya kasance. Wannan yana zuwa kuma bayan ɗebe ɗalibai da aka yi a jihar Kebbi da kuma jihar Neja tun a farkon makon nan da ya fara zuwa yanzu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.